Idan aka yi maganar aure, abu ne wanda kowa ya san muhimmancinsa, kuma abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya shar'anta shi, ya kuma sanya buƙatuwa zuwa gare shi a cikin wato halittunsa baki ɗaya, musamman jinsin ɗan adam. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya keɓance shi da wato waɗansu ƙa'idoji, wato da matakai waɗanda sai sun samu tukunna auren nan zai tabbata, saboda girmamawar Allah Subhanahu wa Ta'ala ga ɗan adam da kuma ƙara nuna girman Allah Subhanahu wa Ta'ala da cewa dukkanin abin da za a yi, to Allah yana buƙata, wato yana son ya zama an yi shi a yanayi na tsarki da kuma abin da ya dace da doron shari'a. Kamar inda malaman ilimin ijtima, wato sociology, suke faɗa, dukkanin wata ɗabi'a ko wani abu da kaga cewar mutanen ƙarshen duniya da farkon duniya da tsakiyar duniya da kowane saƙo da loko suna yi, sun yi tarayya akan yin wannan abun, to wannan abun ka tabbatar wato halitta ce ta Allah da ya halitta wa bayansa, ba abu ne da ake koya ko kuma wata al'ada ba, abu ne wanda Allah ya sanya wa bayansa. To aure yana cikin wannan wato abubuwan. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya al'amarin aure, ya kuma ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda za mu zo mu gani a cikin wani ɗan abin da za mu ɗan faɗa akan abin da wato daga cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Saboda haka matakin farko a ƙa'idar musulunci, duk abin da musulunci zai maka magana a kai, ina yi maka magana tukuna akan ka san tukuna menene abin da ake magana a kansa. Shine ta'arifi, abin da shi definition. Saboda sai ka san abu tukuna sannan zai zamana ka iya yin magana wadda za a iya fahimta akan wannan, wanda wannan yana da cikin abin da wato addinin musulunci ya yi fice da shi, akan cewar babu wani abu da musulunci zai maka magana bai gaya maka wannan abin menene shi ba. Saboda haka ba za ka zo kana bige-bige a nan, a nan, a nan ba, saboda duk abin da za a yi ta'arifi, wanda za a define ɗinsa, to za ka yi masa abubuwa aƙalla guda uku. Dukkanin waɗansu ɓangarori na wannan abin ya zama sun shiga cikin wannan bayanin, duk kuma abin da baya cikinsa ya zama ya fita. Sannan kuma a samu kuma ɓangarorin da suke samar da wannan abin. Saboda kaga kamar aure, kaga shi idan an ɗauka a harshen Larabci ina nufin haɗuwar abubuwa, an gane ko, guda biyu, wato idan ga wani ɓangare ga wani ɓangare, an haɗu an zama ɗaya. A wajen malaman shari'a kuwa, wato wani wato alkawari ne, an gane ko, da yake gudana tsakanin wato miji da kuma ko wakilinsa da kuma waliyin mata, a bisa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai kaga daga nan cewar alƙawari ne shine aqd, an gane ko, ɗauri ko kuma kace alƙawari, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud. Kaga alƙawura kenan. Duk abin da aka yadda za a yi nan, za a yi wannan, ya ce ga yadda da kaza ne, ya ce ya yadda da kaza, a cikin abubuwan da Allah ya yadda da su, to wannan abin ya zama alƙawari. Saboda haka shi ma aure alƙawari ne tsakanin wannan ɓangarorin guda biyu, wanda yake halatta wa ɓangarorin guda biyu jin daɗi da juna, an gane ko, ba tare da wata iyaka ba illa abin da shari'a ta iyakance. Saboda haka mutum in ya auri mace, ta halatta a gare shi ji daɗi da ita ta kowane ɓangare nata, In banda abin da Allah ya haramta wanda shine dubura. Haka ita kuma, ita ma ya halatta ji daɗi da mijin nata ta kowane ɓangare in ba wannan ɓangaren ba. Wanda wannan daga wannan ta'arifin zaka samu cewar tambayoyi da yawa da ake a zamani a yanzu zai zama in dai an fahimci ta'arifin an riga an ansa su, babu buƙatar sai an zo an daɗa fito da wasu abubuwan yanayin da babu buƙatar, wato ba a buƙatu zuwa wannan ƙarin bayanin nasa ba. Auren nan yana da wato ɓangaren da sai sun haɗu ike yiwuwa. A addinin Musulunci sai an samu mahalli. Me mahalli? Wato waɗanda zai zama su ne ma'auratan, mata da miji kenan. Sannan sai an sami wato wali ga mace. A ƙa'idar addinin Musulunci aure na mace baya halatta, baya inganta sai da wali. Duk mata da ta yi aure ba da wali ba, to manzo sama ya faɗa aurenta ɓatacce ne, ɓatacce ne, ɓatacce ne. Saboda a ƙa'ida Allah ya halicci bayansa, ya fi kowa sanin su, kuma babu abin da za ka yi wa mace ka cuce ta a duniya bayan raba ta da imani irin ka ce ta zauna kawai zaman kanta, babu mai kula da ita, babu wanda yake a tsaye a kanta. Allah da halicci bayansa ya sani, ya san raunin mace, ya san ɗabi'arta. Saboda haka sai shar'anta cewar dole ta zama tana da wali. Waliyin nan kuwa ko da ɗan da ta haifa ne a cikinta, in ya zama babu mahaifinta, tana da ɗa wanda yake ya girma, ya zama mutum, ya zama ina da nutsuwa, to shine waliyinta. In ba haka ba ɗan uwanta, in ba haka ba ɗan uwan babanta. Sannan a tafi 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 shugaba na musulmi, wanda a yanzu idan babu shugaba na musulmi saboda gwamnatocin ba na musulunci ba ne, to limamai za su iya zama a wannan matsayin, ko kuma sarakunanmu na asali wanda a hakikan lamari ba na gargajiya ba ne, na musulunci ne, amma kasancewar wanda ya zo ya rusa su dama ya zo ne don ya rusa musuluncin, sai mai da su akan cewar na gargajiya ne, kuma dukkanin wata daraja da dama da suka da ita ya ɓatan masa da ita. Wanda muna fatan Allah subhanahu wataala shine jabbar, shi ke karya abin da ya dore, shine yake dore abin da ya karye. Allah ya gyara mana al'amuran mu. Sannan bayan wannan da kuma sadaki, wanda sadakin nan lallai ne, ba a aure babu sadaki. Inda mace ba zai wuce ba ne, to ana yin wannan, duk da Bahaushe ya ce ka sadako aure idan bai ba ta sadakin nan nata ba. Wannan dama ce da shari'a ta bata. Ba a sarar da sadaki a ɗaurin aure kwata-kwata. Saboda haka abin da ake yi ko da a da da ake cewa ana yin auren sadaka, za ka samu in dai da almajirci a inda ake auren sadakan nan, za ka samu shi baban yarinyar shi zai ɗau sadaki ce gashi ya bayar, wani ba sai ya biya ba. Wannan kuma zai ja mu akan abin da duk da yanzu dai karatu ya yawa, an riga an tashi daga wannan sadaqatun jariya. Kaga Allah yana cewa idan mutum ya mutu aikinsa gaba ɗaya tsaya sai abu uku. Ishi sadaqatun jariya, sadaka wacce take za ta ci gaba da gudana. Amma ga da karatun da ake ana cewa sadaqatul jariya, an gane ko, sadakar budurwa, shikenan wai kasi wannan ne yasa da yawa ma gaskiya aka yi ta yin hakan a baya. Mutum yana ganin in ya mutu ma ga alheri da zai samu. To a gaskiya ba wannan ba ne. A sannan bayan wannan da kuma shaidu adalai, wanda shaidun nan adalai, sharaɗin adalci a tsarin addinin Musulunci ina da matsala, ina da nauyi ƙwarai da gaske. Mutum da za a ce adali ne, saboda me? Saboda muhimmancin adali. Adali ya isa isa a ɗauki ran mutum, ya isa isa wato farjin da yake haramun ga mutum ya halatta. Shi za shari'a ta ɗora sharɗa masu ƙarfi sosai akan adali, wanda a gurguje shi ne an ce mutum adali ana nufin mutum ya zamana ɗa ne ba bawa ba, an gane ko, namiji, ya zama kuma ya balaga, ina da hankali. Aka ce kuma asalim, wanda ke ya kuɓuta min asbabil fisqi wa khawarimil muru'a, Duk abin da yake sawa a zama fasiki, mutum ya zama fasiki, baya yi. Haka kuma abin da yake zubar da mutunci. Me abin da yake sa mutum ya zama fasiki a wajen malaman musulunci? Abu biyu ne zai sa mutum yana yi ko ya sifanta da shi a cewa fasiki. Suka ce irtikabu kabira au israr ala sagira. Mutum i zama ga wani zunubi babba ya an tabbatar ya aikata shi ko bai tabbata ya tuba ba. Me zunubi babba? Dukkanin zunubin da Allah ya kore wa mai Allah ko annabinsa ya kore mai yinsa imani, ko kuma Allah ya ce ga haddi na ukuba akan wanda ya yi shi, ko kuma ga azabar da za a yi wa wanda ya mutu yana yi ko da babu hukunci a kansa a duniya. To wannan shine zunubi babba, ko da kuwa mutane suna ganin sa ba komai ba. Kamar me? Kamar mutum ya zama yana fitsari baya kula da cewar fitsarin nan ya dinga tsallowa a jikinsa, kamar kafa ne ko tufafi. Wannan yana daga cikin abin da ike sawa mutum ya haɗu da azabar kabari, wal iyad billah. Manzal sama ya tabbata ya wuce wasu kaburbura a Madina guda biyu, sai ke cewa waɗannan masu kabarin ana yi musu azaba, kuma abin da ake musu azaba a kansa ba abu ne babba ba, wato a wajen mutane. Ice ɗayan cikinsu annamimi ne, ta gani haɗin sahu yake yi. Ice ɗaya kuma baya tsarkakuwa daga bawalinsa. An san da akwai bambanci a Hausa tsakanin haɗin sahu da kuma daidaita sahu. Daidaita sahu a sallah kenan ko? Amma haɗin sahu ba haɗa husuma kenan tsakanin mutane. Ya zama annamimanci, ya ɗau mummunan magana da wani yayi akan wani, ya je ya gaya masa. Ko za ka cewa to ba dai munafunci ba, amma dai ka san wani inda zaman da za ku yi da shi. To irin wannan, kaga wannan shine annamimanci. To wannan shi ma kaga ina cikin abin da yake haifa mutum, yake haifar da mutum azabar kabari. To idan aka samu mutum ina ɗaya daga cikin waɗannan zunuban, kaga ko kuma wal iyaz billah a ce mutum an same shi ya sha giya, ko wal iyaz billah ya yi zina, ko bai tabbata ya tuba, ko an mara haddi ba, to wannan fasiki ne. Duk abin da ake neman adali a kansa ba za a yarda da shi ba. In shaida ce ikai kotu ta musulunci, ba karɓi shaidarsa ba. An gane ko? Ko kuma i zama yana yin zunubi wanda yake zunubin ba babba ba ne, amma kuma kullum yake yi. Kamar me? Kamar kalle kallon banza ko kallon mata. Ka duniya cikin zunuban da suke malamai sun ƙirga su a cikin ƙananan zunubai, amma yau da gobe a yau mutum shaidar haka, to wannan fasiki ne. To me wannan ɗaya da cikin wa'annan irin wa'annan ismanta da irin wa'annan shi ake cewa fasiki, kuma ba za a ce mara adali ba. Kaga babban fasikanci kenan. Sai kuma aka ce hawarimul muru'a, abubuwan da suke zubar da mutunci. Mutunci fa, shi ko mutunci abu ne wanda yake ya sha bamban daga wata al'umma zuwa wata al'umma. A wata al'ummar abin da yake mutunci ne, a wajen wata ba mutunci ba ne, ko kuma zuban mutunci ne yinsa ba zubar mutunci ba ne a wajen ta. Kamar ka ɗau ɗaya cikin ƙabilun duniya da suka fi kowa haddar Alƙur'ani da kuma ƙwaƙwalwa, su ne a Shanaƙiba, mutanen Mauritania. Kaga su a wajensu ba wata matsala ba ce a yanzu ana karatun nan ta kama in zafi ya yi wa malami yawa ko wani abu, ya kwance wandonsa ya ajiye gefe ko wani abu, ko isa babbar riga da yar ciki da komai, amma kuma kansa kwal ina ta kyalli a cikin rana, babu hula ma balle rawani. To kaga wannan zubar mutunci ne. A cikin al'ummar mu mutum ba zai yi wannan ba. Ko mutum ya dinga yawo da sille, ka gani ba a yin wannan. Baka san sille ba, mutum ya tafi da riga doguwa kurin babu wando, shine sille. An gane ko? To wannan shi ma zubar rashin mutunci ne. To mutumin da ya sifanti da wannan shi ma ba adali ba ne a shari'ar musulunci. To sai an samu mutumin da yake adali aƙalla guda biyu waɗanda sun shaida sanda aka ɗaura aure tsakanin wane da wance, sannan ya halatta ya kusance ta. Inda za a yi aure tsakanin waliyin mata da ango ko kuma wakilinsa a cikin ɗaki kurin, a ba da sadaki, an gane ko, matar ta amince da aka yi komai, to ba zai halatta ya kusance ta ba har sai an gaya wa shaidu, ko da mutum biyu ne, kai ka san wane an ɗaura wane da wancan aure. Inda zai kusance ta ba tare da an yi wannan shaidar ba, to a shar'ance za a iya ladabtar da shi. Annabi sallama ya ce karuwa ita ce take aure da kanta, kuma karuwa a harkar karuwanci da ake ɓoyewa. Da haka ya ce aure a yayata shi, a kwaza shi, A yi shi a masallaci, a kuma buga abin kiɗa a kai ganga, an gane, wanda wannan ba wai inda ake DJ yanzu ko kuma za su ta tikara suna abin da ba shi kenan ba. A'a, wannan mata ne suke kaɗa gangar, kuma ka'idar gangar ita shari'a ta faɗi komai inda yake. Ganga mai rufi nan gaba da baya, wadda ba za ta ringa zaƙi sosai ba, ko kuma ta ringa in ta kama aka yi mata wani kiɗan ta motsa sha'awa. Da yawa mutane suna rigima akan harkar kiɗa, ko halal ko ba halal ba, amma duk wanda ya san kiɗa, in ya san kiɗa, ya san alal haƙiƙa aƙalla kiɗa ya yi hagun, nutsuwa ta yi dama. Kowa ya san wannan. Akwai mutum in kai wasa, mutumin da nutsuwarsa da komai, in ka zo kana wani kiɗan, in ba a yi sa'a ba bai san sanda da ringa rawa ba, bai sani ba. Saboda abu ne da saba mutunci gaskiyar lamari. Kuma manzo Allah ya faɗe shi na daga alamar alkiyama halatta kaɗe kaɗe irin wannan wanda ake yi, ba irin wancan ba. An gane ko? Yawwa, ce yana daga alamar alkiyama. In kuma ce ba alamar alkiyama ne, baya nufin cewa idan an faɗa ka zura ido kurin ya abu. A'a, jarraba ce. In ka samu kanka a wannan yanayin, kai ƙoƙarin kauce wannan abin ko kuma hana shi gwargwadon ikonka. Shine jarraba da Allah ya isa maka. To in an samu wa'annan abubuwan guda huɗu, aure ya ɗauru. Daga ɗauro auren nan, to an samu kuma wayansu ɓangarorin abubuwa guda biyu: nauye-nauye, an gane ko, da kuma haƙuƙuwa. Miji ina da haƙuƙuwa akan matarsa, kuma da nauye-nauyen da suka hau kansa sakamakon wannan auren. Haka ita ma mace tana da haƙuƙuwa akan mijinta da kuma nauye-nauyen da suka hau kanta bayan wannan auren. Miji a dunkule shine shugabanta, kamar yadda Allah ya faɗa: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Allah ya ce maza su ne jagorori, su ne shugabanni, su ne masu tsayawa akan mata. Saboda me? Saboda a halitta Allah ya fifita namiji akan mace, wato a guraren da ya fifita din. Wannan fifitawar in an shiga littattafan shari'a za a ga inda take. Amma idan namiji ya sallah, i kyauta sallarsa, mace ta sallah, ta kyauta sallarta, lada ɗaya Allah zai bashi, zai ba su da shi da ita. Amma akwai ɓangaren da Allah ya fifita namiji akan mace, ko ba komai, kamar inda Annabi ya faɗa cewar wato mace mai tauyayyen hankali ce. Saboda duk wata rigima da ɓata lokaci ma mutum in ma za a yi wannan ka ƙyale. In har mutum zai zauna ima jayayyar mace ta fi namiji hankali, to kar ka ɓata lokacinka, saboda shi a nasa hankalin da akwai tawaya. Gaskiyar lamari, manzo Allah sama shi ya riga ya faɗi wannan magana, ta riga ya kare ta. Yawwa, saboda haka Allah ya saboda fifita da yau sashin sa akan sashi, ice wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma saboda Allah ya ɗora namiji nauyi na irin ga batar da dukiyarsa akan matarsa. Saboda haka ba matsala bace, ba laifi ba ne mace ce wa mijinta yi min kaza, yi min kaza, ka yi min kaza, ka siyo min kaza. Saɓanin inda a yanzu Turawa suke ƙoƙarin nuna mutane cewar wai mace ta yi aiki dan wai ta zauna da mijinta a matsayin mai mutunci. Me mai mutunci? Ba ta ringa ce masa yi min kaza, yi min kaza ba. Ai mace ce wa mijinta yi min kaza, yi min kaza ba rashin mutunci ba ne. Allah ne ya ɗora masa. Kuma duk ɗan halar, duk wanda yake namiji ne na haƙiƙa, in mace ta ce yi mata kaza, daɗi yake ji, ta mutunta shi, kuma fatansa kenan. Mutum zai zo iya auren yar sarki, wani izama yana tunanin ma in babu abin da ba uban nata, ina ma yaƙi ya zo yi jarumta iya ubanta wani abu. Mutum baya tunanin wai cewar mace ta yi masa wani abu ko kuma danginta. A'a, shi ke ƙoƙarin me zai yi musu. Wannan tarbiyyar addinin Musulunci kenan. Shi za ga shi Allah ya faɗa wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan wannan infaq ɗin nan, kalmar infaq ɗin nan ta ɗora wa miji hakkin ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama da dukkanin wani abu da zai shiga cikin sunan ɗaukan nauyi. An gane ko? Wanda zama na kyautatawa zai sa a zaci cewa dama ko kuma a sa ran cewa za a yi wa mutum. Kamar me? Za ka samu cewar a wato mutum ba a sa kaza ba a cikin aure, ba a sa kaza ba, a sa kaza ba, amma shi da kansa da zaman mutunci ya san wannan ya hau kansa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mun riga mun san da Allah yi masa buɗi, matansa kowa bajet ɗin shekara yake mata ya bata. Amma wannan fa bai sa kuma su ringa su daina zuwa wajensa, to a ƙara mana, a siyo mana kaza na cefa ne ba, a siyo mana kaza ba. Wannan sifa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda kamar da Nana Aisha take faɗa cewar kyautarsa ta fita iska yawa da kuma gudu. Sallallahu alaihi wasallama ina yin kyauta ne kyautar wanda baya tsoron talauci. Wannan ne zani balarabe yake cewa na je wajen manzon Allah sallama, ina a duniya ba wanda nake ki kamar shi, amma na koma a duniya ba wanda nake so irinsa. Saboda ne annabi sallama ya zo wajen annabi sallama ya fahimci raƙuma da suke wajen da aka samu na sadaka. Manzon sallama ya ce ko kana so ne? Ya ce eh. Ya ce to kaga haka? Ya ce to kora gaba ɗaya naka ne. Sadaka a guje koma garin yake cewa daga wajen Muhammadu nake, duk mai neman wani abu ya tafi wajensa, saboda yana kyauta kyautar wanda baya tsoron talauci. Wanda kaga a yanzu ɗin nan kaga mun samu matsala a cikin tsarinmu. Kaga na ce Muhammad amma sallallahu alaihi ɗin nan kaga inda muka saba ba haka take ba. Saboda haka Allah ya gyara mana ka'idan mu ce in dai an ce Muhammad za mu ce sallallahu alaihi, in dai shi ake nufi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka Allah ba mu ikon gyarawa. Saboda kaga wannan bayan wannan shine isa har a yanzu ake maganar wato kayan kwalliya. An gane ko? Miji ya siyo matarsa kayan kwalliya, ya siyo kaza, ya siyo kaza. Amma idan ya ce wannan abin da ake bursarawa a fuskan nan na yanzu shi baya buƙata, to ba zai siyo ba. Kuma in baya buƙatar nan, ko ke da kuɗin ki bai kamata ki siya ba, tunda wa zaki wa kwalliyar? Shi zaki yi wa. In baya buƙata ki ƙyale wannan abin. Ka ga wannan abubuwa ne wanda ba a rubuta su ba, amma zaman lafiya da zaman kyautawa wanda shari'a ta wajabta yin sa a aure ina ɗora wa miji wannan nauyin, saboda Allah ya ce ƙa'idar aure imsakun bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsan. A riƙe da kyautatawa, ka riƙe matarka a matsayin yar lelanka. In za ka sake ta kuma saki ya zo, to ka sake ta da kyautatawa. An tambayi wani malami daga cikin magabata, Allah ya musu rahama, cewar me Allah yake nufi cewar saki da kyautatawa? Ice isake ta kuma kada ya gaya wani laifin da yasa ya sake ta a kansa. Wannan shine ka'idar musulunci. Zai iya ya sake ta, sakin da ya mata ɗin nan daga laifin nan tare da in ta je wajen wani ba za ta yi masa wannan ba, ko kuma shi da abin da yake mata take wannan laifin, saboda haka ta auri wanda ba zai mata wannan ba. Zai iya yiwa ƙuruciya ce da rashin hankali, bai iya haƙuri ba har ira da ita, ya zama sanda ake mata ta yi aure na gaba ta yi hankali. Saboda haka dai ba mutunci ba ne, ba sanin ya kamata ba ne ka faɗi illar da ta sa ka rabu da matarka, ko da ba ku haihu ba, saboda aure ana gina shi ne akan mutunci. Kuma in muka duba iyayenmu da kakanninmu, Allah ji kansu, isa sun cika da imani da sauran magabatanmu, za ka ga cewar abin da suka gada kenan, suna hango abin da mu ko mun hauri mi ba ma hangowa. Da matar da aka je aka tuhumci sirikarta da cewar ta kashe mijinta, uban yaron nan da waye da waye suka tafi gaba ɗaya, aka shirya aka tafi ƙara. Suka dawo, uwa ta ce, suka ce mun je mun yi kaza. Ta ce akan me, akan me za ku je ku kai ƙara? Ta ce to ni ce kunna da hakki, to ban yarda aka yi ƙarar ba. Saboda kaga ƙa'idar musulunci dama jini da masu shi, ba uwa mu ne ba yanzu wanda za a kashe ma naka, Allah ya kiyaye mu, amma kuma a ce ga wani can ɗan kiɗan ki na juwo ya fi ka haƙƙi a kansa. In gwamna ya ce ya yafa haƙƙin ɗan uwanka da aka kashe, ya yafu. In ma bai ce ya yafe ba, aka ce ana interest akan shari'a, gwamnati na interest akan shari'ar, to sai abin da ke so za a yi. Saboda haka waccan dattijo take cewa akan me za ku yi min wannan? Ta ce yanzu ga shi, ta ce yaron nan da shi da yarinyar nan ‘ya'yansu 11. Ta ce ta yaya kuke tunanin waɗannan yaran su auru alhalin ana cewa uwarsu ce ta kashe ubansu? Ko ƙarya ne kuna za su aure a ta daɗi? Ka duba gani, wani kaga ba karatu ta yi ba, Na irin wannan karatun da muke zubuta. Saboda haka tsarin aure tsari ne na mutunci. Saboda haka tsarin abin da yake akwai, miji zai zauna da matarsa, duk abin da kyautatawa ne ya yi ƙoƙarin yi mata, haka ita ma kuma taimar, kuma ya san cewar da aka yi masa shine wato mai tsawa akan ta ɗin nan wajibi ne kamar yadda ya haifa. Abin da yake daidai umarce da ta yi, wanda yake ba daidai ba ya hana ta yi. Kuma ita kuma Allah ya mata hakkin duk abin da mijin ne ya ce mata ta yi, mutuƙar ba saɓan Allah ba ne, mutuƙar ba fin ƙarfin ta ya ba, ya waje ba ta yi. An tambayi manzo Allah sama cewa me haƙƙin ɗayan mu akan matarsa? Ice ta'atuhu fi ma'ruf, ta yi masa biyayya a duk abin da ba saɓan Allah ba. Wannan shine ka'ida. Ina daga cikin hakki da yake hawa mace, yake hawa kan mace namiji bayan aure, shine cewar kada ta ƙaurace wa shimfiɗarsa, kamar da shi ma bai halatta ya ƙaurace wa shimfiɗarta ba. Ko da Allah ya ce wa hajiru hunna fil madaji'i, malamai suka ce abin nufi kada i bar ɗakin, in ma kwanciya yi i juya baya, ba kwanciya ta walwala da jin daɗi ba, shine abin da ake nufi. Kuma ƙarashin ladabin da ke cikin wannan ayar, kaga wa'azi za a fara yi, bayan wannan a ƙaurace, in ba wannan ba duka duka na shari'a wanda manzo Allah sama ya faɗa. Kuma dukan da shari'a ta faɗa ɗin nan dama ta bayar, bata ce dole ba ne. Saboda mutumin da mata za ta yi mar laifin duka, i biyo matakai har ta zo kan duka, amma ya bai da ke ta ba, da izinin Allah zai iya zama ma ya samu lada a wajen Allah akan wannan abin. Ba lallai sai ya da ke ta ba, ba lallai ba ne. Wannan shi ma hakki ne da Allah ya ɗorawa mata namijinta. Haka kuma shi ma hakkinta ne buƙatar ta biya mata, kuma kare mutuncinta a duk inda take. Saboda haka isan cewar ba a taka ruwa a ɗebo ruwa, iyayenta iyayensa ne, kamar inda shi ma iyayensa iyayenta ne. Da haka daga cikin wato laifin da miji zai tabbata yana wa mace, ta kuma ce ba ta buƙatar zama da shi, kuma an ba ta haƙuri ba ta haƙura ba, a raba auren ba tare da ta biya shi komai ba, i tabbata yana zaginta. Shari'a ba ta yadda da mace ma ta zagi mijinta, balle kuma shi ya zagi iyayenta. Wannan ƙa'idar shari'a ce. Saboda haka haƙƙin mace ne i zama miji i zama i mutunta ta, kimanta ta, i ba ta daraja. Kuma ne daga cikin hakkin da ko kuma ƙoƙarin da mutum ke wa 'ya'yansa tun kafin su zo duniya, ƙoƙarin sama musu uwa ta gari da kuma yi mata riƙo na gari, wanda daga nan 'ya'yansu in Allah ya ba su za su koyi zaman ya ake zaman aure. Ina iya tunawa tun wato a wannan ƙarshen, a farkon wannan wato a millennium ɗin, tun wato kace 2000 kenan, da wani rubutu da aka yi a Amerika cewar hatsarin da Amerika take doso da take fuskanta shine wato 'ya'ya da suke tasowa ba su da orientation na ya za a aka zo ake tambayarsa, ake cewa da 70s a cikin ƙwaryar Kano, a unguwar Sauran Ɗinki, a ce miji ya fita aiki, wata za fita aiki. Ka ga ba a sa abu ko tuwon gidansa ba za a ci a ta daɗi ba. Sai ka aka ce Malam Muhammadu ina nan, bisa ƙa'ida cikakkiya ta shari'a da yardar mijinta. Dai na daga abin da malamai suka faɗa, miji ina da damar da daina ciyar da matarsa in ta ce sai ta yi aiki ba da yardarsa ba. Kuma don haka jan hankali, ko da aikin za a yi, mace ta yi ƙoƙarin ta fita daga layin da yawa daga cikin ma'aikatan da ake faɗa. Da yawa mutanen da matan suke aiki suna faɗa ko gishiri ba sa taya su saya. Iya aikin mace, iya albashinta, iya kwalliyarta, iya kuɗinka, iya shagalinka. Saboda haka babu abin da ta ɗauke maka a gida mafi yawa. To amma aikin ya kama da buƙatar a yi, asibiti ne, makaranta ce ta yara musamman mata, zan wannan abubuwa da duk da suka kama a yi. In kowa nan ba, in za a yi dai a tabbatar an yi shi a bisa ka'idar da shari'a ta yadda. Babu hujjar dan miji ya ce wa matarsa In ga wayarki ko menene ko da kuke waya, ta ce ina tuhumarta. Hakkinsa ne shi, hakkinsa ne kula da ta akan wannan. Ita kuma ta da wannan hakkin akan sa a hakikan lamari. Saboda haka dai zaman aure zama ne na albarka, zama ne wanda yake duk wata daraja da girma ya kai, alaƙa ce take ta isa ta sa a mutunta juna. Shi sa Allah subhanahu ta'ala a cikin suratul Baqara ba ya kawo ayoyi da yawa, kuma cikin ikon Allah ban dai sani ba, amma na san da yawa daga cikin mahaddata suna faɗa daga gurin da ya ko ina hadda rubi'in at-talaqu marratani zuwa ƙarshen walwalidatu, wanda wannan abu da shafi wannan gaba ɗaya abu da shafi zamantakewa aure, ya za a yi, ya za a yi, in kai ma kaza me za ka yi, in kai mata kaza ya za a yi, me za a yi. Allah da ya ce uba ya fi kowa ƙaunar ‘'ya'yansa, don haka ma a shari'ar musulunci idan uba ya kashe ɗansa ba a kashe shi, saboda babu yadda za a yi shi da ya zama sababin zuwansa duniya, shi kuma ibar duniya saboda shi. Allahumma illa suka ce sai idan kama shi yayi kamar rago ya kwantar da shi ya yanka, to anan shi ma sai a kashe shi. An san anan an san babu wani maganar maslaha. Amma ba haka ba, duk abin da ya faru na tsautsayi, abin da ake yadda uba ba da gangan zai wa ɗansa ba, dan ƙi zai mar ba. An gane ko? To amma tare da wannan damar, Allah a cikin wa'annan ayoyin ya faɗi abin da uba zai iya ƙwace amanar da ya bashi ta ‘yarsa. Saboda me? Ya yi bayani akan hukuncin adl, wanda an ce adl a inda malamai magabata suka faɗa, kamar inda Ibn Abi Shayba ya faɗa a cikin musannaf ɗinsa, shine cewar mutum ya hana a bar walicinsa auren wanda take so. Wannan shine adl. Ya hana ta auren wanda take so ba tare kuma da wani dalili na shari'a ba. To idan waliye wannan, sawa'un uba ne mahaifi, balle kuma kowa in ba shi ba baya ne, to shari'a tana iya ƙwace wannan walicin daga hannunsa ta bawa shugaban musulmi ko kuma kotun musulunci ta ɗaura wannan auren. Wannan rubi'in saboda idan nuna mana muhimmancin aure da kuma inda za a riƙe shi. Kaga a cikin to wannan rubi'in Allah da ya kawo maganar saki, in mutum zai saki mace, duk inda mace ta kai da kangara, ko ta ce wa mijinta ta hana shi bacci akan ya sake ta, in ya ce ya sake ta, ya karya mata alƙadari, sai ta raina kanta, ya hargitsa mata lissafi. Wanda ne sa to Allah sai ya ce in dai mutum ya saki mace, to ya samu wani ɗan alheri yi mata gwargwadon halinsa. Mai kuɗi idunkule kuɗi da yawa ibata, talaka isa ibata abin da Allah ya hore. Saboda me?